Daidai wannan lokaci inda muka yi tattaki zuwa ƙaramar hukumar Bunkure domin ganin irin aikace-aikacen da ake gudanarwa. Wanda a daidai wannan lokaci ni Abba Kabara nake riƙe da akalar shirin. A ranka daɗe, masu kallon mu da sauraro za su zo su ji sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Muktar Ahmad Awal, wanda aka fi sani da Muktar Omo, Deputy Speaker, Bunkure Local Government, kuma kansila mai wakiltar mazaɓar Bunkure Central.
Na'am. To, ga ka a cikin shirin Siyasa Daidai da Zamani na SDB Hausa TV Najeriya. Me za ka iya cewa dangane da ficewarku da jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka da Allah ya nuna mana wannan lokaci na ficewar daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Mun fita ne daga jam'iyyar APC ga NNPP zuwa APC saboda wasu dalilai wanda mai girma gwamna ya kalle su kuma ya ga ya cancanta domin ceto al'ummar jihar Kano da jihar Kano, domin koma jam'iyyar da take da mulki a ƙasa domin samun ci gaba na raya karkara da birane da kuma zaman kawo kuma zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya.
Na'am. To, ba ka ganin wannan ficewar ba zai iya kawo saɓani tsakanin shi gwamnan da shi kansa jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba?
No, zai kawo insha Allah. Wannan ai shi kansa mai girma gwamna mutane sun mai shaida mutum ne wanda suka daɗe da shi mai gidanmu Dr. Rabi'u Injiniya Musa Kwankwaso a tsawon shekaru 40 suna tare, kuma ba wani abu na rashin mutunci ko na rashin kyautatawa wanda ya taɓa shiga tsakaninsu. Asali ma duk abubuwan da zai yi yana shawara a kan wasu al'amura na gudanar da harkokin yau da kullum na ci gaban al'ummar jihar Kano da kuma ci gaban gwamnatin jihar Kano. Wannan abu muna ganin cewa Allah ya so da ba za a haifar mana da wata matsala a junanmu ba, izinin Allah.
Ranka daɗe, me za ku iya gaya mana dangane da irin yadda abubuwa za su gudana a cikin ita wannan jam'iyya ta APC? Tunda mu a yanda wasu al'ummar suke magana a kai cewar su ma fa yanzu 'yan cikin APC da kuka samu akwai nasu irin shirin.
Gaskiya ne. Gwamnati ce. Gwamnati muka ɗauko gaba ɗaya muka dawo jam'iyyar APC. Muna da kwamishinoni, in ka cire gwamna, muna da kamsiloli, advisor, director, MD da shauran naɗe-naɗe na gwamnati. Da haka su kansu za su yi farin ciki, za su yi murna dangane da dawo mu cikin wannan jam'iyya tasu domin mun zo da alkhairi. Kuma mai girma gwamna irin hidimar da yake wa al'ummar jihar Kano, musamman in ka duba irin tsofaffin kamsiloli na jam'iyyar APC da yake biya musu kuɗaɗe haƙƙunansu wanda ba a taɓa ba tun a tarihin Najeriya, ba a taɓa wannan abun ba sai da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, Allah ya bashi nasara, ya samu dama ta cin zaɓensa na 2023, kuma yanzu gashi muna tunkarar zaɓenmu na 2027, kuma da izinin Allah in dai adalci ne yake sa da cancanta a zaɓi mutum a matsayin shugaba, to da izinin Allah Abba ya gama cin zaɓensa, ya ci zaɓe ya gama, ba abin da yake jira sai rantsuwa. Don su kansu APC sun yadda za a yi masa adalci, dama kuma kafin mu shigo an masa adalci, domin duk wasu haƙƙuna da wanda ya kamata i biya na ƙasa to ya gama biya, kamsiloli, darakta, advisor da shauransu an biya wannan abu. Kaga dole suna da kyautata zaton cewar Abba zai musu adalci da izinin Allah. Babu wata
To, menene saƙonka da 'yan ƙaramar hukumar Bunkure?
To, saƙona na ƙarshe ga al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure, yanzu dai ƙaramar hukumar Bunkure mun ɗinke, babu wata ɓaraka, uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan kuma muna ƙara godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Kano dangane da aiki da izo yi mana katafaren aiki na aikin 5 kilomita wanda ana nan ana ci gaba da yi, da kuma gyaran sakatariya ta Bunkure da ake yin ta yanzu an maida ita sakatariyar Bunkure kamar muna cikin birni. Wannan muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya maimaita masa kujerarsa, Allah ya raba shi da hajiya lafiya.
Amin.